To, assalamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu. To baba, farawa da bismillah da shan shayi kenan.
Ƙwarai kuwa, ka san ita harkar dattijantaka sai da ɗan kofi-kofi.
Sai ana yi, musamman ma lokacin nan na damuna.
Shi ne ai.
To baba, masu kallon ka yanzu za su so ka gaya maka musu sunanka. Duk da sun san sunan, amma dai ya kamata su ƙara ji.
To, kamar da yadda aka sani har kullum, ɗan azumi baba ne ce ɗaya 'yan gurasa. Marubucin littattafan Hausa. Sannan kuma darakta na fina-finai. Sannan furodusa.
Gaskiya ne baba.
Kuma marubucin waƙa. Amma ba mai rerawa ba.
Gaskiya ne baba. Ke dai kawai ka rubuta, an ka rubuta ka baya a rera kenan.
Ƙwarai kuwa.
To yanzu misali baba, yanzu idan aka ce ka rubuta wa DZ Hausa TV waƙa, za ka rubuta kenan?
A da gudu kuwa, sai dai in ba kuɗi. Ka san in aka sa ka aiki da 'yan kuɗi,
Ka ma fi ƙarfin gwiwa ma.
Eh, saboda 'yan matsalolinka, ka san in ka tashi kana da abin da za ka make su.
Gaskiya ne.
Amma idan aka ce kawai za ka yi bulin bukwai, kana yi kana tunanin abu.
Aiki ba kuɗi ba akwai sa gajiya.
To, kai ma ka gani ai.
Gaskiya ne baba.
Ba da teloli suke cewa ba. Aiki ba kuɗi a jiya.
Gaskiya ne wannan.
Eh.
To yanzu misali baba, idan da kuɗi aka kawo, to za a yi wa DZ Hausa TV, za a rubuta masa wa kuma kowa a bashi ya rera.
Na. Kwarai kuwa. Wannan shi ya fi komai sauƙi, kamar cire gashi ne daga cikin man shanu.
Gaskiya ne baba. To yanzu misali, a waƙa fina-finan da kai daraktin za su kai kimanin guda nawa?
Ai idan na gaya ma adadin fina-finan da na gaskiya na yi ƙarya. Don wallahi ban san adadin su ba.
To masu kallon ka za su gaya masu ko sunan guda biyar ne haka.
A wannan kuma ai da gudu ma. Kaga dai farko na yi fim ɗin Bakandamiyar Rikicin Duniya. Da yake nan?
Ɗaya.
Na yi Babban Gari.
Biyu.
Na yi Duhun Daji.
Uku.
Na yi Juda.
Huɗu.
Na yi Kaiwaye.
A cikin fina-finan da kai daraktin kenan.
Eh.
To a wayanda ka rubuta fa?
Ai ba za su lissafu ba.
Su ma da ta kenan.
Ko yanzu akalla a ƙasar ai ina da sun kai guda 300 rubutattu wanda ma ba a yi fim ɗin ba.
A yanzu haka?
Kwarai kuwa.
To a wayanda kai producing za su kai kimanin guda nawa?
Su ma ba za su lissafu ba.
Baba dai an daɗe ana gwagwarmaya a cikin wannan masana'anta kenan.
Eh, ai masana'antar zuwa ta tattar da mu.
Baba kuma Kuma za ka kimanin shekara nawa kenan daga farawa zuwa yanzu?
Ba mu muka da ita ba. To idan ka ɗauko lissafi ka ce daga 91 zuwa yau shekara nawa kenan? Ku ne ɗan boko, sai ku lissafi.
Abun fa da yawa baba.
Mutuwa ta je kasuwa ba.
Za ta kwasa.
A rututu.
To yanzu misali baba, a yanzu haka za kana directing din a yanzu ko a'a yanzu an bawa na ƙasa?
Na. Ai shi acting directing, aikin directing ba a cewa an daina. Saboda za ta yi wani daren kuran wani ya zo shi kuma ya ce kai yake so kawai Directing.
Kai masa. Eh, gaskiya ne.
Eh.
Na gane wannan Hausar baba.
Yawwa, kamar yadda ita ma masana'antar ba a cewa an bata, sai dai ita ta baka.
Gaskiya wallahi haka ne. Wallahi wannan magana baba haka take.
A to guda nawa ne suka ce sun bata kuma sai gashi sun dawo?
Haka ne, an tafi an dake. To yanzu misali baba, a cikin waƙoƙin da aka ka baya ka rubuta aka rera, za ka iya gaya mana ko guda biyu a ciki?
Na. A sun wuce mazancen guda biyu.
Tunda akwai surututu.
Tunda ai na rubuta waƙoƙi, yanzu misali in ka ɗauki waƙoƙin fim ɗin Badakala wacce Hamisu Iyan ta ma ya yi wa Safiya ta cikin fim ɗin, ai duk ni na rubuta su. Haka kuma idan ka tafi waƙa cikin Ƙwai a Baka, nan ma kaga ai na rubuta waƙoƙi da yawa. Haka kuma in ka shiga cikin fim ɗin Kyan Alƙawari, nan ma na rubuta waƙoƙi da dama.
Gaskiya ne baba. To baba, akwai wani fim ɗin kama da nake tunani fim ɗin naka ne, kai ka rubuta shi kuma kai daraktan ɗin shi. Amma dai nace bari in tambaye ka.
Shine wanne?
Akwai wani fim, sunan fim ɗin Hakkin Uwa.
Haƙƙin Uwa.
Eh, na ga da Ali Nuhu ne a ciki da Asma'u Nas ne, Asma'u Mina ko?
Naija, eh, Mina.
Eh.
Gaskiya ne.
Tabbas na ga fim ɗin.
Shehu Hassan Kano.
Eh, tabbas. Ai na ga labarin fim ɗin nan ya kyau sosai kuma ya ba da ma'ana.
Ƙwarai kuwa.
Shine wanda ake waƙar "Hakkin uwa ai dole a bata", waye, gashi nan dai.
Wannan gaskiya ne.
Gaskiya ne, baba. To yanzu wannan sako.
Amma wannan waƙa ba ni na rubuta ta ba.
Ok, Ahmad M Sadiq ne na muryarsa na ji a waƙar.
Eh, shi ne ya rubuta ta.
Ok, eh, waƙar ita ma ta yi ma'ana, ta hau kan fim ɗin sosai. To yanzu baba, wannan sako zaka tura ga ƙananan marubuta da ƙananan daraktoci da kuma ƙananan furodusoshi, wace shawara zaka ba su?
An shawara ita ce guda ɗaya. Abin da yake karya darakta, ya je ya yi aiki ya ƙi zuwa gurin editing. A tura wa edita fim kawai a ce je yi editing. Alhali bai san yadda aka yi recording din ba.
Gaskiya ne.
A ƙa'ida kai darakta da kai daraktin, kai ne za ka je ka zauna tare da edita, ka ce ɗauko min shot kaza, ka jona min da shot kaza.
Gaskiya ne.
Ɗauko min abu kaza, kai min insert da shi. Daman kai darakta ka san dalilin da ya sa ka ɗauko abu.
Aikinka ɗauko. Gaskiya ne.
To wannan ita ce ta fara lalata fim ɗin Hausa ma, har ake ganin cewar ba shi da wani aiki mai kyau.
Gaskiya ne.
Daraktoci su dai su yi daraktin kawai sai su mika edita su tafi. To tun anan aka fara samun matsala. Ko kuma darakta ya fito aiki sai ya bawa kyamaraman kawai.
Duk ana haka ma.
Ya ce kyamaraman ya ci gaba da yi saboda sun saba aiki. To kuma shi aikin kyamaraman daban,
Aikin daraktan da kake daban.
aikin Darakta daban. Shi kyamaraman zai iya ƙoƙari ya fitar maka da hoton ka yi tar. Kai kuma darakta, kai ne ka san wanne irin background kake so hoton ka ya kasance.
Gaskiya ne.
Kuma hoton yana fassara abin da ake faɗa.
Gaskiya ne, baba.
To wannan shine aikin darakta.
Gaskiya ne, baba. To yanzu wani sako zaka tura ga masoyanka Nijar, Kamaru, Ethiopia, London, duk duniya ma baki ɗaya, baba?
A gaskiya duk duniya wallahi yanzu na san ina da masoya. Ina miƙa godiyata bisa samun kulawarsu gare ni da yadda nake ta samun wayoyi iri-iri, musamman ma in suka ga fim ɗin da nake fitowa na Daɗin Kowa. Za a ta cewa "Baba kamaye, baba kamaye." Ni kuma ina son ji wannan.
Ka ce in ka za ka kai ma farin ciki, abin yana sa ka annashuwa ke.
Kwarai da gaske wallahi, dan har ina fin su
jin daɗin hakan, eh.
Ni kuma duk yawan masoya wallahi ba sa tsorata ni, tunda na san masoya ne ba makiya ba. To dan me zan ji tsoron su?
Wallahi haka ne, baba.
Sai ka ga waɗansu wai suna sa mask wai ka a gane su. To a kuɗin wakaci?
Kuma ita harkar nan dama dan mutanen aka yi aka shige ta.
Laifin me kai?
Gaskiya ne, baba.
Da can da ba a san ka ba, waye ya bi ka?
Wallahi haka.
Yanzu kuma tunda Allah ya kawo an san ka kuma ana san ka, kuma sai ka rinka gudun masoyan.
Ina, ba zai yiwu ba. Gaskiya ne.
Ni ina farin ciki da masoya wallahi in sun kai 1000.
Duk inda suke kuma.
Domin ba zan manta ba. Kwanan nan na je Guru. Ina jin na kai wajen minti 5 a sama. Ana jefa ni guri-guri, a wurga ni nan, a wurga ni nan. Kuma duk masoya ne, amma ban taba zaton za su sake ni in faɗi ba. Saboda shauƙi ne ya sa.
Gaskiya ne, baba.
Saboda haka ni ina farin ciki in ga wallahi dandazon jama'a sun yo kaina. Hotuna kuma idan kun kai ku 1000, ƙofa a buɗe take wallahi, za mu ta ɗaukar hotuna.
Insha Allah za a yi da ku. Gaskiya ne, baba.
Yawwa.
To ai dama in dai dan fim ya cika cikakken jarumi ne, ba zai ƙi mutane ba.
Wannan
Saboda ka shiga harkar fim ɗin ne domin mutanen su so ka, su ƙaunace ka. Duk wata sabga in za su sa ka a ciki. To ka zo kana rufe fuska, ko da wani alheri ya zo ma ka rufe fuska ka wuce, ai ba za a gane ka ba ko ba za a gane ki ba.
Wallahi wannan ma duk shirme ne.
Wallahi.
Wallahi da can da ba a san ka ba, ai so kake a san ka.
Wallahi haka ne, baba.
Yanzu kuma an san ka, za ka tsaya wani sanade?
Ai ba zai yi ba ma, gaskiya, baba.
Kawai malam ka fito, masoyi masoyi ne.
Gaskiya ne, baba.
Ma ka ta wani rufe fuska wai ka a ganka. To in ran da ta ajiye ka, za ka zo ka wuce ka taka fayau, ana ta zara ido ka ga wanda zai ce wa da babu.
A wallahi.
Lokaci ne ba.
Wallahi haka ne, baba.
Kafin kai wani ne.
Wallahi haka ne.
Kai wani za a yi.
Gaskiya ne, baba.
Wannan shi ne gaskiyar zance.
To mun gode, baba, sosai.
Abin da nake so da kowa da kowa a cikin harkar sana'ar fim, ka ɗauka cewa yadda da babu kai wani ne.
Gaskiya ne.
To haka yayinka zai wuce kuma wani ya zo.
Gaskiya ne, baba.
Saboda haka a tafi a hankali, abu ɗaukaka a hankali, abu ne daga Allah.
Gaskiya ne.
In ka ce za ka ringa wulaƙanci, nan da nan sai Allah ya sauke ka kuma ya ɗago.
Siya ake da kuɗi, balantana ce in ya ƙare ma zan siyo wani.
To Allah na tuba, yanzu yadda kamaye suna, ko gashin kaina ne ya ringa zama dala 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 dala, ai ba zan iya siye ba.
Wallahi haka ne, baba.
Amma lokaci ɗaya Allah ya ce na yadda da sunan Kamaye akan Ɗan Azumi ba.
Gaskiya ne.
Kuma Kamaye nan ta mamaye.
Gaskiya ne.
Da abin da zan wa Allah sai godiya, sannan kuma zan gode wa marubutan Daɗin Kowa da ragowar ma'aikatansu da shi da ita kanta gidan talabijin ɗin ta Arewa 24. Domin kuwa sun mai da ni mutum kuma na ji daɗi.
Gaskiya ne, baba.
Musu addu'a Allah ya daɗo ci gaba, su ma Allah ya sa su gama lafiya.
Amin, amin.
Yadda duk suka yi mana, Ubangiji su ma ya yi musu.
Amin, amin. Su ma ɗaukaka Allah ya ba su. To mun gode, baba, sosai. Yanzu masu kallon ka za su so ka ƙara gaya musu sunan naka.
Sunan dai shine Ɗan Azumi Baba ce ɗaya 'yan gurasa.
Wanda aka sani da Awon Igiya kenan.
Haƙƙin mallaka ne na Arewa, ba zan ce ba.
Gaskiya ne, tunda ba sunanka, ga sunanka dai kai fa ka faɗa.
Yawa, amma dai an ga fuskar.
An san waye ma. Gaskiya dai ba sai ka ce ma wane ba ne, an sani, ana gani za a ce la wane ne ma a shi. To mun gode sosai, baba. Allah ƙara girma tare da ɗaukaka da basira. Mun gode sosai, baba.
Dan ba gidan ubanka ba ne ba. Yau in gaya maka, in baka ɓace ba yanzu ma wulakanci in gaya maka. Har da ƴan uwarta da mazan a ciki, ba matan iya haɗa matan ba ne. Da dabri ɗan iska.
Cau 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 cau.
Wannan ne? Kai.
Kai.
Na gaya maka, na ƙara gaya maka. Kar a sake ganin ka a ƙofar gidan nan. Kar sake ganin ka a nan ƙofar gidan, zan ma wulakanci. In ba baka iya baka sani ba. Kai wai wane ne ne?
Bambancin ƙiyayya da soyayya harafin farko ne. Shi yasa kika ga mace-macen aure yayi yawa. Saboda mantawa ake a sa harafin farko na soyayya.
So shine abu mafi girma wanda yake iya sarrafa zuciyar kowane irin ɗan adam.
Shi sa nake buƙatar wanda zai so ni da gaske.
Hazzain 360 Channel Daga kamfanin Hazzain Global Resources Limited.
Ba wai son raƙumin yara ba.
Saboda na ga Amatullah tana wasa da damarta. Shi yasa kawai na yanke shawarar cewa bari in zo kamshi soyayyar ka.
My daughter, hakan ba zai zama kamar kaskanci ba ne tunda mu jinin sarauta ne.
Ya kamata ki sani zuciyata ta kamu da soyayyar Amatullahi.
Amatullah?
Farin ciki, soyayya, duka abu guda ɗaya ne, amma a wani lokacin yakan kassara jikin bil'adama. Samari 10 sun faɗa cakwakiyar soyayyar wata budurwa.
Kasuwancin ya fi ni kenan.
Bambancin kasuwanci da soyayyar da nake miki tamkar bambancin da yake tsakanin ruwa da iska.
To wai a cikin su wake nasara?
Jarumi shine wanda yake iya sauya tunanin abokansa.
Ku biyo mu a cikin shirinmu mai suna Mafificin So. Sassaƙar saƙar masoya cikin zunzurutun zabarin so ya afka samari 10 cikin tarkon soyayya. Ina mafita? Wai shin ina aka tinkara? Ina mafita? Ina aka fara? Ku biyo mu a cikin shirinmu mai suna Mafificin So.
Fahimci halin da nake ciki, ka tausaya ka karɓi soyayya.
Ku yi subscribing a channel ɗinmu mai suna Hazen 360.
Me Amatullah ta fi ni da shi?
Kana ku danna ƙararrawa.
Kyau.
Wannan shiri zai dinga zuwa muku duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 6 na yamma.
Diri. Natsuwa. Ilimi. Ko iya kalaman soyayya.
Amatullah, mafificin so nake mata, don haka ki yi haƙuri.
Ina so ka shiga hankalinka, ka fita daga sabgar Amatullah.
Ni kamara?
Ba ce miki Na dai gaya miki ko da tace ta samu matsala.
Zawalwalin sakar sukar so wanda ya jefa iyayen Amatullah cikin tsananin ruɗani. Turƙashi, rayuwar Amatullah na ɗorewa ko kuma mutuwa ta?
Domin sanin ma'anar so da meye so, ku biyo mu a cikin shirinmu mai suna Mafificin So.
Sannan za su iya zama mafificin sanda kullum kike furta.
Rubuta labari da tsara shi Abdullahi Hamza, tace hoto, shiryawa da kuma ba da umarni Hassan Zain Ahmad, ƙarƙashin Hazan Global Resources Limited.
Gaskiya ka yi kuskure, banda mafificin so. Saboda kuɗi bare taɓa siyan mafificin so kuma ka san ni shi nake buƙata. Tun da kuma na faɗa maka wannan.
To ina so ki sani, idan aka kunna icen ashana, ya icen yake?
Ku yi subscribing a channel ɗinmu mai suna Hazen 360.
Duk lokacin da na kyalle ido a fuskar Amatullahi, zuciyata babu wadda
Kana ku danna ƙararrawa, wannan shiri zai dinga zuwa muku duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 6 na yamma.
Dan Allah, dan Annabi ki tsaya.
Gaskiya ka yi kuskure,